Ɗin nan shi ya fi komai lalata yara da matasa, kuma shugaban tace fina-finan ɗin nan ɗan fim ne. Wane tabbaci muke da shi akan cewa hukumar tace fina-finan fim za ta yi abin da ya kamata akan wannan abin? Martanin da Hisba ta fitar zuwa ga shugaban tace fina-finai Abba El Mustapha bayan fitowa da Hisba ta yi ta cewa ta hana harkar downloading, shi kuma ya fito ya ce abin yana ga shi ne, na haka shi bai hana ba. Safiyar jiya Alhamis ne hukumar Hisba ta Kano ta sanar da cewa ta hana downloading bisa ƙorafe-ƙorafen jama'a da ta karɓa kan cewa akwai fina-finan da ake turawa wanda ba bisa ƙa'ida ba ne. Sannan ta harkar downloading suka fi saurin yaɗuwa cikin jama'a. Hakan ne ya ba su tabbacin tabbatar da an daina downloading a Kano, domin tabbatar da cewa irin wannan bidiyon ɗin sun daina yaɗuwa. Sai dai kuma hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta fito ta ce hukumar Hisba ba ta da wani hurumi da harkar downloading da har za ta yi gatsali a cikin aikin da ya kamata a ce su suka yi na wajen hana downloading ɗin nan. Maganar da take cece kuce a cikin bakin mutane, musamman a kan social media kenan, kan wasu suna furta cewa hukumar Hisba ta yi daidai, ko ba komai ta yi ne don gyara. Sai dai su kuma ta ɓangaren tace fina-finai da ɗabi'a sun ce idan wani abin ne ai kamata ya su Hisba ɗin, idan ma sun samu ƙorafe-ƙorafen, tunda har ba su sani ba su ko sun samu, idan ma sun samu ɗin ba su sani ba ko bincike ake a lokacin, me yasa ba su zo su tuntuɓe sa ba, su faɗa musu? Idan ya so in dakatarwar ne, su su dakatar da abin har zuwa lokacin da za a gyara. Amma sai suka yi sanarwa cewa sun hana, wanda kuma an sani wannan dokar ta hanawa ko ta sawa ba wai a gurin su ya kamata a ce take ba, tana nan a ɓangaren Censor Board Kano kenan. Shin menene ra'ayinku? Wane ne akan daidai? Ku faɗa mana a comment section. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.